من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 4 kenan ga watan Jimadal Ula, hijira 1446, yau 6 ga watan 11 lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na ci gaba da karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 80 daidai a jerin darasinmu na wannan littafi. Kuma za mu tashi ne a insha Allahu a shafi na 218, gabar karatu ta 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Husnul khulq huwa albir. Malam Wahid ya ce husnul khulq, kyawawan halaye, huwa albir, shi ake nufi da albirru. Albirru wani suna ne wanda ya tattaro dukkan wani aiki na alkhairi, dukkan wani aiki na alkhairi wanda gabbai ke yi, ko magana da baki ke yi, ko sifa ta ƙwarai, ko halaye da ɗabi'u na kirki, duka albirru kenan. Rawa Muslim عن النواس بن سمعان الأنصاري قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما هاك في صدرك وكرهت أن يطلع عليه الناس. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan النواس بن سمعان الأنصاري قال، إمامنا النواس yake cewa: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi, anil birri, game da ayyukan nagarta. Ayyukan nagarta, duk aiki nagari, duk abin da musulunci yake so kuma ya ƙarfafa gwiwa wajen aikata shi, irin gaskiya, as-sidq, irin riƙon amana, irin da'a ga Allah da manzansa, irin ayyukan alkhairi gaba ɗayansu, irin alfada'il, ayyuka mafifita a cikin nagartattun ayyuka, su ne albir. Na tambaye shi me ake nufi da wannan kalmar ta albir, wannan sunan na albirru me yake nufi? Wal ism, kuma al ism yana ɗaukan laifuffuka, zunubi, ayyukan laifi waɗanne ne? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: albirru, in ka ce an ce albirru, ma'anarsa husnul khulq, duk wani kyakkyawan hali, duk wata kyakkyawar ɗabi'a, duk wata kyakkyawar sifa da mutum zai siffantu da ita, ita ce albirru. So a nan sai ya zama yana daga cikin bajintar da Allah maɗauki ya bawa manzansa na jawami'ul kalim, wato matattarar magana. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana ɗaya dunkulalliya, inda za a faɗaɗa ta, a yi sharhinta, a yi bayaninta, sai a cika littafai da bayani. Da maimakon ya tambaye shi albirru, ya ce a gaskiya, riƙon amana, ɗa'a ga Allah da manzo, kyautata maƙwabtaka, kyautata zamunta, kyautata, zai ɗauki tsawon lokaci yana kuma sai an manta da wani. Sai ce duk wani hali, duk wata ɗabi'a mai kyau albirru ce. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ya kawo kalma ɗaya wanda ta tattaro dukkan wani nau'i na alkhairi, duk wani jinsi na alkhairi ta tattaro shi, duk wani wata siffa mai kyau, abin yabo da nagartacciyar siffa wanda ake Kyautata wanda yake da wannan siffar ya shiga cikin mutane na gari, ta tattaro su, albirru. Wal ismu, sai manzon Allah ya ce shi kuma al ism, laifi ko zunubi, wannan wani suna ne wanda ya tattaro dukkan ayyukan sabo, duk wani ayyukan sabo. Kamar yadda albiru ta tattaro dukkan wani aiki na gari abin yabo, haka al'ismu ta tattaro dukkan wani aiki na laifi ko mai jan mutum zuwa ga aikata laifi ɗin. Sai ya zama shi yasa waccan aya ta cikin suratul Baqara, aya ta 177, fadar Allah madauki laisal birra an tuwallu wujuhakum, malamai suka fassara ta da addini, suka fassara ta da musulunci. Domin addini duk wani aiki na gari, duk wata ɗabi'a ta gari, duk wata siffa ta gari, duk wani yanayi da mutum zai yi a ce madalla da shi, Allah ya yaba masa, ya zama mai da'a da biyayya ga umarni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama mai alkhairi a cikin mutane wanda ba zai zama mai cutarwa gare su ba, duk wata siffa ta tattaro wannan. Shi yasa sai suka ce addini ne, domin duk wata siffa mai kyau abin yabo addini ya goya mata baya, addini ya zo da ita, addini ya faɗi sakamako da falala da ladanta a wajen Allah Maɗaukaki. Wasu suka ce al-islam, musulunci ake nufi, saboda musulunci shine mai sanya wa mutum saiti, mai gyara masa halaye, mai gyara masa ɗabi'u, mai gyara masa zama, mai nuna masa abin da ya dace, ya kau da shi daga abin da bai dace ba. Sai suka fassara da al-islam, kamar yadda a cikin Radul Azhan manzan Allah, a cikin Radul Azhan, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya kawo bayanin albirru sai ya ce al-islam, wato musulunci. Domin musulunci ba ka da wani abin da ya tattaro ayyuka da ɗabi'u da siffofi da yanayi na gari irin addinin musulunci, babu shi. Babu wani littafin da ya tattaro ayyuka da halaye na gari irin Alƙur'ani. Ba ka da maganar wani da ta tattaro ɗabi'u kyawawa nagartattu abin yabo masu amfanin mai yin su da amfanin wanda yake zaune da mai yin su a duniya, su amfani mai yin su a lahira, su amfani mai yin su, irin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai suka fassara da addini ko musulunci. Wal ism, su kuma ayyuka na sabo, ayyuka na laifi, ma haka fi sadrik, shine abin da ke kai kawo a cikin kirjinka, a cikin ƙirji. Duk abin da mutum zai aikata shi yana ɗarɗar, bai so a gan shi, bai so a san yana yi, ba ya son wani ya gan shi, ba ya son wani ya kama shi. In na yi aka kama ni to ya zan ƙare, in ba a kama ni ba kuma. Duk ayyukan laifin da mutum ya yi ba a kama shi ba, shi da kanshi a cikin tsoro yake da firgici ko za ta tashi. To duk wani aiki na saƙo wanda mutum baya son a san yayi ko a san yana yi ko a kama da shi wannan aiki ya kunyata, duk wani aiki na wanda ba na gari ba, misali abinan gaskiya tana cikin ayyuka na gari, albiru. Ƙarya tana cikin al'ism, ayyuka waɗanda ba na gari ba. Amana tana ɓangaren albir, cin amana yana ɓangaren al'ism. Imani yana ɓangaren albir, kafirci yana ɓangaren al'ism. Duk wasu siffofin da zaka sai kaga ka raba siffofi gaba ɗaya da yanayi gaba ɗaya da mu'amalar mutane gaba ɗaya da halaye da ɗabi'un mutane gaba ɗaya, albirru sai ta kwashi masu kyau, al'ism sai ta kwashi munana ɗin. Wa karihta an yattali alaihi nas, kuma baka so mutane su hango, baka so mutane su ganka kana yi, baka so mutane su san kana yi. Ba za ka so cewa a san cewa kana wannan abin ba. Duk abin da ba ka so wani ya sani, kana jin tsoro in aka sani ka kunyata, ka kaskanta, ka tozarta, to laifi ne, ba shi da amfani yin sa. Amma duk siffa ta ƙwarai, duk hali na ƙwarai, ba ka shakkar a ganka, ba ka shakkar a san kana yi, ba ka shakkar a san wannan ɗabi'a ka ce, siffar ka ce. Amma duk wani mummunan aiki kuma ba ka so. Fahimta? Inda za ka gane mummunan aiki wato ba abin ƙauna ba ne ko ga mai yin su kenan. Mashayi zai shawo giya yana tambele yana tangaɗi, amma da ka dibe shi kace mashayin banza, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare a haka ɗin ma.
Yana shaye ɗin bai so a ce masa mashayi, kuma ga siffofi duk sun bayyana a gare shi na mashayi ɗin, ba zai so a ce masa mashayi ba, sai ya ji haushi, ya za a ce masa mashayi kuma yana shaye ɗin. Haka ɓarawo, da ka ce masa ɓarawon banza, to in ransa ya yi dubu sai ya ɓaci, kuma ya san sana'arsa ce, ɗabi'arsa ce, aikinsa ne, amma kuma bai so a aibanta shi da shi. Amma za ka ga mutumin kirki, ka ce mutumin kirki, ka siffanta shi da kirki ya ji haushi, ka ga mai gaskiya ka siffanta shi da gaskiya ya ji haushi. Amma da ka ga maƙaryaci ka ce maƙaryaci, to daga nan kuma sai kun kwashi 'yan kallo. Wannan kaɗai ya isa mutum ya zaɓi zama mutumin kirki, ya nisanci zama mutumin da ba na kirki ba, mutumin banza. Saboda abin da ke da wuya shine zama na kirki, shine ke da wuya. Amma lalacewa wannan ba ta da wuya, ba ta da wuya. Na'am. Gaba ta 10, husnul khuluq, kyawawan halaye ko kyawawan ɗabi'u, dalilun ala quwwatil iman, dalili ne da ke tabbatar da ƙarfin imanin mutum. Rawa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li ahli nisaihim khiyarukum li nisaihim khuluqan. Imam Tirmidhi ya yi riwaya daga cikin hadisansa wanda ya kyautata hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau kuma nagartacce, daga Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akmalul mu'minina imanan, wanda ya fi imaninsa ya fi cika a cikin masu imani gaba ɗaya, wanda imaninsa ya fi kowanne imani cika a cikin imanin masu imani gaba ɗaya, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi su kyawawan halaye da ɗabi'u. Za ku iya zama ƙila sallar ku ɗaya, azumin ku ɗaya, karɓuwar su ɗaya, ibadar ku ɗaya, amma wanda ya fi hali na ƙwarai ya fi ka kenan. Ahsanuhum khuluqan, wanda ya fi kyakkyawan hali ya fi shi ya fi a cikin masu imani. Me yasa? Saboda kyakkyawan hali yana ƙara kyautata mai yin sa ne, kamar yadda mummunan hali yake ƙara munana mai yin sa. Duk rashin kyawun mutum a halitta, idan ya zama mai kyawawan halaye da ɗabi'u ne, sai ya zama abin so ga kowa, sai ya zama kowa na ganin ƙima darajarsa. Ƙila Allah maɗauki ya jarabce shi da wata nakasa a halittarsa, amma in Allah ya azurta shi da kyawawan halaye da ɗabi'u, sai ya zama abin so ga kowa. Wannan ɗabi'un da kyawawan halayen sai su dishe ƙarancin kyan da Allah ya masa na halitta, ko sai su kauda wato illar da yake da ita a ɓangaren halitta. Nakasarsa sai waɗannan kyawawan halayen su cike mata gurbin, sai ya zama ba a kallon shi da wannan nakasa. Hasali ma nakasa duk yadda ya kai ga nakasa sai ta zama kamar wani abin yabo ne gare shi, abin kirki ne gare shi, saboda kyawawan halayensa da ɗabi'unsa. Amma duk yadda mutum ya kai ga cikar halitta da kyawun halitta, in ya zama wato mummunan mutum ne ta wajen halaye da ɗabi'u, mutumin banza ne, mutumin wato wanda ba shi da halaye na ƙwarai ne, duk kyawunsa sai ya koma muni, ya zama ba mai ƙaunarsa, ba mai son ganinsa, ba wanda yake fatan a danganta shi zuwa gare shi, ko da kuwa danginsa ne. A ce ka ga wani gaisa lafiya lafiya, waye wannan? A ce wannan ai shine yayan kasugun ɓarawan nan. Ya za ka ji? Sai ka ji ba daɗi. Hakan take, ƙila ƙaninka ne, amma kuma ba za ka so a danganta shi gare ka ba domin illar da yake tare da ita. Amma da za a ce wannan fa, a ce ai wannan shine yayan alaramman nan, shine yayan akar makallahu, yayan limami na waje kaza, yayan mutumin nan wanda ya tsinci miliyan 100 ya nemi mai shi ya maida masa, ya za ka ji? Sai ka ji kai ma ka ƙara daraja, ka ƙara kima, saboda kyakkyawan halin ɗan uwanka shi ma ya shafe ka. Duk kyawun mutum Kamar yadda ina ga karatunmu na jiya ne ko na satin da ya wuce ne a Masjidin Sahaba muka zo da irin waɗannan gabar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake bayanin halaye na ƙwarai na siffanta da wato mace mai kyau wacce ake ganin kyawunta, amma da an ce ai wance barauniya ce, sai ka ji kyawun nata ya koma muni, ba za ka ga kyawun ba. Fahimta? Da an ce wance ai wance ba ta da kamun kai, sai ka ga rashin kamun kan nan nata, rashin zamanta mutumiyar kirki ya ɓata kyawun nata, ba ka son ganin ta. Fahimta? Haka kuma da za ka ga mai ƙarancin kyau, a faɗi kirkinta da siffofinta da halayenta masu kyau na gari, sai ka ji kuma tana burge ka saboda waɗannan siffofin sun kwalliyantar da ita. Akmalul mu'minina imanan, wanda ya fi cikar imani a cikin mu'minai, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi kyautata wato kyakkyawawan halaye a cikinsu. Wa khiyarukum, wato zaɓaɓɓunku, khiyarukum li nisa'ihim khuluqan, su ne waɗanda suka fi kyautata halaye na ƙwarai a zamantakewarsu da iyalansu, wanda suka fi kyautata halaye na ƙwarai tsakaninsu da iyalansu. So wannan hadisin me yake nunawa? Hadisin a gaba ta farko, faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Wannan yana zaburarwa ne a wajen duk yadda kake da imani da ibada da kusantar Allah maɗauki, to kuma ka ƙara da kyawawan halaye da ɗabi'u, sai ya zama ka shiga cikin sahun farkon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imanan, wanda ya fi cikar imani a cikin masu imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi kyautata wato kyawawan halaye da ɗabi'u. Don haka hadisin yana zaburar da al'umma wajen su zama masu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Sannan gaba ta biyu, wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim khuluqan. Zaɓaɓɓu daga cikin ku mazaje su ne zaɓaɓɓun da suka fi kyautatawa ta wajen kyautata zamantakewa na kyakkyawan halaye, kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u tsakaninsu da matansu na aure. An fahimta? Haka kuma yake wajen matan, wacce tafi kirki, tafi nagarta, ita ce wacce tafi kyautata wa mijinta a hali da yanayin zamantakewa na aure. To a cikin hadisin za mu karanci abubuwa aƙalla guda biyu ko guda uku. Na farko, hadisin yana magana akan wato zaburarwa da ƙara ƙarfin gwiwa ga masu kyawawan halaye da cewa su riƙe kyawawan halaye, in so samu ne masu ƙara akan wanda suke da shi. Sannan darasi na biyu, hadisin yana zaburar da magidanta cewa su zama na ƙwarai, masu kyakkyawan mu'amala da kyautata zamantakewa tsakaninsu da matansu da ‘ya'yayensu. Sannan a cikin hadisin, in muka yi tsandaranmu, za mu fahimci cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Duk lokacin da mutum ya zama wato mai kyautata halaye, to imaninsa ya ƙaru kenan. Da an samu akasi kuma ya zama mai ragaggen kyautata halaye, sai ya zama imaninsa ya ragu. Da wannan malamai suka ce wannan hadisin yana nuna wato imani wani abu ne wanda yake ƙaruwa ta hanyar kyautata ayyuka na gari, yake raguwa ta hanyar wato rage ayyuka na gari ko raguwar ayyuka na gari. Rawa Tirmidhi wa hasanahu an Aisha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: inna min akmalil mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa altafuhum bi ahlihi. Riwayar Imam Tirmidhi daga cikin hadisan Aisha ya ce Aisha radiyallahu anha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce Inna min akmalil mu'minina imanan, lalle daga cikin waɗanda imanin su ya fi cika a cikin masu imani, ahsanuhum khuluqan, sune waɗanda suka fi kyawawan halaye, wa altafuhum bi ahlihim, masu kuma tausasawa a hali da yanayin zamantakewa da iyalansu, masu sauƙin hali a yanayin kyakkyawa, wato kyautata zama da iyalansu. Gaba ta 11, min husni khulqihi sakana fi man hasuna khulqihi, man hasuna khulquhu, ko man hasuna khulquhu, wanda kyawawan halayensa suka zama nagari, suka kyautatu, sakana fi a'lal janna, zai samu mazauni a mafi ɗaukakar gidan aljanna. روى أبو داود بسند صحيح عن أبي أمامة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. إمام أبو داود يا رواية wanda ya inganta sanadin riwayar daga Abi Umama al-Bahili yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: ana za'imun bi baitin fi rabdil janna, ni ne wato wanda nake da lamanin bayar da gida wanda yake gefen aljanna, ko wanda yake gida na ƙasa a cikin aljanna, ni yake da lamaninsa. Liman taraka almira, ga wanda ya bar jidali, wa in kana muhiqqan, koda kuwa ya cancanci ya yi jidali din, wanda abin jidali ya same shi, abin fada da tashin hankali ya same shi, ya yi ƙoƙari ya haɗiye, ya haƙura, bai yi faɗan ba, bai yi jidalin ba, bai yi tada hankalin ba, to na masa lamanin zai sami gida a gidan aljanna na ƙasa. Wa bi baitin, sannan akwai wani gidan kuma da na lamince shiga fi wasl janna, a tsakiyar aljanna yake, tsakiyar aljanna ko tsakiyar hawa na aljanna, liman taraka al-kadhib, ga wanda ya bar ƙarya, ya haƙura ya ƙi yin ƙarya, wa in kana mazihan, ko da kuwa ba'a yake yi, ko da kuwa ƙarya ce ta ba'a, ba da gaske yake ba, to zan lamince masa wannan gidan inda ya kauce daga ƙarya, komai ƙanƙantarta, komai wato rashin manufarsa a wajen yin ƙaryar, to ya neme ni a lahira, zan lamince masa shiga gida na tsakiyar aljanna, na hawa na tsakiyar aljanna. Wa bi baitin fi a'la aljanna, akwai wani gidan a ƙololuwar sama, hawa na sama na ƙarshe aljanna, liman hassana khulquhu, liman hassana khulqahu, ga wanda halayensa da ɗabi'unsa suka zama masu kyawu ne. To kun ga misali mu ce ana magana akan gidaje uku: gidan ƙasa, gida na hawa na farko, gida na hawa na ƙarshe misali, hawa na uku misali. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na lamince wannan gidan liman taraka almira, ga wanda ya haƙura, an tsokane shi, an ba shi haushi, ya shiga cikin damuwa, takaici a wajen jidali, ya kamata a ce ya yi jidali ya, amma sai ya haƙura bai yi jidalin ba, to na masa lamunin samun wannan gida na gidan ƙasa na aljanna. Na biyu, ga wanda ya ƙi yin ƙarya, ko da ƙaryar ko ta ba'a ce, ya guji ƙarya fau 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 a rayuwarsa, baya ƙarya, yana nisantar ƙarya, ko ya yi daga baya ya ji cewa ga wannan falalar, ya yanke, ya yi alkawari ba zai ƙara ƙarya ba, to na masa lamunin samun wannan gidan a ranar alkiyama. Na uku, wanda ya zama yana da kyawawan halaye da ɗabi'u, ga imani, ga aiki da imanin, ga kuma kyawawan halaye da ɗabi'u da suka kwalliyantar da rayuwarsa, to shi kuma wannan zai sami mafi ƙololuwar gida a cikin aljanna, sama na ƙarshe, Zai samu mafi ƙololuwar gida. To ku diba yadda kyawawan halaye suke ɗaukaka darajar mutum. Idan an ce daraja, kaga darajar mai kyawawan halaye sun ɗaukaku akan darajar mai juriya da haƙuri akan tashin hankali. Sun ɗaukaku akan darajar mai nisantar ƙarya, ko da kuwa ƙarya ta wasa ce, ta ba'a ce. Sun ɗaukaku, daraja ta ɗaukaku a kai. Zai sami ina? Zai sami gidan aljanna na sama. To ko a zauren aljanna aka ce za a ajiye ka, me matsalar ka? Ai ka samu hayewa. A ce saboda kyawawan halayenka, zauren aljanna, ɗaki na shiga gidan aljanna nan za a ajiye ka, ai baka da wata matsala a rayuwa. Balle kuma ba cikin aljannan ba, ba gida na ɗaya na ƙasa ba, ba na tsakiya ba, a can ƙololuwar za a saka. Wani baya sama da kai, kai ke sama da kowa. Me ka rasa? Na duka waɗannan hadisai ne da ke zaburarwa wajen riko da kyawawan halaye da ɗabi'u masu kyau. Shi yasa wato yana daga cikin wato abin da da yawan matasa suke rasawa a irin waɗannan lokuta da zamani, kyawawan halaye da ɗabi'u. Yana daga cikin abin da mafi yawan matasa suke rasawa, kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u. Fadlur rifq fi mu'amalatin nas, falalar sassautawa, samun sauƙin hali wajen mu'amala da mutane. Wato ya zama kana mu'amala da mutane, ka zama mai sauƙin hali wajen mu'amala da mutane, yana da falala mai girman gaske. Arrifqu min sifatil mu'minin. Sauƙin hali yana daga cikin siffofin masu imani. Masu imani yana daga cikin abin da Allah ya azurta su da shi, sauƙin hali. In kaga sun damu, in kaga hankalinsu ya tashi, to a wajen aiki mai kyau ne ya kamata a yi ba a yi ba, sai kaga damuwarsu a wajen. A wajen kasantuwa na ƙwarai ne ba a yi ba, sai kuma ya cancanta a yi ɗin, sai kaga damuwarsu a wajen. Amma ba ka ganin damuwarsu, sun damu da wani abu ko suna nuna damuwa ko fushi akan wani abu wanda bai kai ya kawo ba. In kaga suna nuna damuwa, to damuwar da za su nuna alkhairi ne ga wanda suke nuna ma damuwar. Qala ta'ala, Allah madauki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Aya ta 54 a cikin suratul Ma'ida. Allah madauki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka amshi imani, ya ku wanda kuka yi imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda zai juya da baya daga addininsa, ya yi ridda, ya bar yin addinin, to bai rage addinin da komai ba, bai rage Allahn da ake bauta ma da komai ba, bai rage manzon da ya zo da addinin da komai ba, bai rage masu imanin da suke cikin addinin suka tsaya tsam da kafafunsu a kai da komai ba, domin fasaufa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutanen yuhibbuhum, wanda Allah madauki yana ƙaunar su, wa yuhibbunahu, su ma suna ƙaunar Allah, ba za su zama masu saba masa ba irin yadda kuka saba masa, ba za su zama masu gudun addininsa irin yadda kuka guji addininsa ba. Ga siffofinsu, azillatin alal mu'minina, masu sassautawa ne akan ƴan uwansu masu imani, a izzatin alal kafirin, masu nuna izza ne akan kafirai. Kuma daga cikin siffofinsu, yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi domin ɗaukakar addinin Allah Maɗaukaki. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin dukkan wanda zai zarge su, ba sa tsoron aibantawa dukkan wanda zai aibanta su. Hasali ma sukan bayar da dukiyarsu su rasa dukiyoyinsu a wajen ganin addini ya ɗaukaka, sukan bayar da rayuwarsu su rasa rayuwarsu, amfanin rasa rayuwarsu dai kawai su ga addini ya ɗaukaka. Suna wato dukiyarsu bata tsole musu ido ba in an kwatanta ta da addini, rayuwarsu ma ba su ɗauke ta akan komai ba in dai addini zai ɗaukaka. Zalika fadlullahi, wannan kuwa falala ce ta Allah, yu'tihi man yasha, Wanda yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Lallai ne ku sani Allah shine mai yalwatawa ga arzikin wanda ya ga dama, shine mai yalwatawa ga arziki, shine mai yalwatawa ga falala, alimin kuma masani ne ga wanda yake yin ayyuka domin neman yardarsa. Gaba ta biyu, arrifqu, sassauci ko sauƙin hali, yazinul insan, yana kwalliyantar da mutum, yana ƙara mutum kyau, wala yashinuhu, baya munana shi. Kyakkyawan hali kyautata mutum yake, yana sa masa kyau ne na musamman, baya taɓa munana shi. Fa fi sahihain an Aisha radiyallahu anha qalat: استأذن رهط من اليهود على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السلام عليك. فقلت: بل عليكم السام واللعنة. فقال: يا عائشة، إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. قلت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: قلت: وعليكم. A wannan hadisin, riwayar haɗin gwiwa tsakanin Imam Bukhari da Muslim, daga cikin hadisan Aisha radiyallahu anha, qalat, Aisha tace: ista'adana rahatun min al-yahud, wata tawaga ta Yahuda sun nemi izinin shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun nemi izini dan su gana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo shigowa, da suka zo neman izinin, faƙalu, sai suka ce: "Samu alaik, halaka ta faɗa maka." Domin kalmar sam tana nufin halaka, tana nufin mutuwa. Sukan ce "Samu alaik" da fatan manzan Allah ya suna kamar addu'a suke manzan Allah ya mutu su huta da wannan kiran da yake yi. Sukan ce "Samu alaik" da manufar halaka ta faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin a huta da wannan kiran da yake yi. Ga wanda bai ji da kyau ba, sai ya ɗauka cewa suna nufin assalamu alaik ne, amma wato aminci ya tabbata a gare ka, amma manufarsu assalamu alaik, halaka ta faɗa maka. To da suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce "Salamu alaik." Sai Aisha ta ce: "Fa qultu", sai ne hanzari na ce: "Bal alaikum assalamu wal la'ana, a'a, halaka zai ta faɗa muku da la'antar Allah, la'antar Allah da halaka duk su tattaru su faɗa a kanku." Faƙala, sai manzan Allah ya ji amsar da Aisha ta ba su. Faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya Aisha, yake Aisha, inna Allah rafiqun, lalle Allah mai sassautawa ne, yuhibbu rifqa, yana son bayinsa su kasance masu sassautawa, masu sauƙin halaye da ɗabi'u, fil amri kullihi, a dukkan al'amura." Qultu, Aisha tace, sai na ce: "Awalam tasma'a ma qalu? Ya manzan Allah, baka ji abin da suka ce bane?" Wato nan tana ƙoƙarin ta nuna cewa ko manzan Allah bai ji abin da suka ce bane. Abin da suka ce ne Aisha ta maida musu, kuma har ta yi ƙari ta ba su gyara akan abin da suka faɗi. Qala, sai manzan Allah ya ce: "Qultu wa alaikum, ai ni ma na ba su amsa tunda na ce wa alaikum, kuma ina muku fatan haka, ko hakan ta tabbata a kanku." Sai zama faɗar wa alaikum ya fi zama amsa mafi sauƙi akan amsar da Aisha ta bayar. Wato in al'amari ya zo, ka nemi amsa mafi sauƙi da za ka bayar akan amsa mafi kaushi. Yana daga cikin kyawawan halaye da ɗabi'u. Aisha a magana ta ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba. Fa man da alaikum, ba ta yi laifi ba. To amma sai manzo Allah ya nuna mata da ba waɗannan kalmomin ta ɗauka ba, da ta ɗauki kalmomi masu sauƙin da ba su kai wannan ba kuma suke da ma'ana irin waccan ɗin. Bal alaikum assam wal la'ana, ba abin da kuke fata ba, abin da kuke fata ba na fatan ya faru, amma ya koma kanku. Me zai koma kanku? Assam, halakar da kuka neman ma manzan Allah, wal la'ana, da la'antar Allah ta tabbata akan ku.
Wanda ya nemi halaka, ya yi fata halaka ga manzon Allah, ko baka ce la'antar Allah tabbata akan sa ba, ai ta gama tabbata. Amma sai manzon Allah ya nuna mata ki faɗi kalma mai sauƙi tafi. Baka ji me suka ce ba? Yace baki ji amsar da na basu ba. Ai ya ce wa alaikum. Wato idan fata alkhairi kuke min, kuma ina muku fata alkhairi. Amsar da manzon Allah yake ba su kenan. Da sun gamu da shi suka ce salamu alaik, ko sai hango shi yana wuce suka ce salamu alaik, sai ce wa alaikum. Idan fata ta kware kuke min, kuma ina muku fata ta kware, ku amshi musulunci. Idan kuma aka san haka ne, wa alaikum, abinda kuke min fata ina roƙon Allah ya mai da shi akan ku. Ba shi kenan ba, an samu zaman lafiya. روى مسلم عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا عائشة، إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف وما لا يعطي على ما سواه. إمام مسلم يا رواية daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, inna Allah rafiqun, lalle Allah mai tausasawa ne, mai sauƙaƙawa ne, yuhibbu rifqa, yana son masu sauƙaƙawa, yana son masu tausasawa, yana son masu sauƙin halaye, wa yu'ti ala rifqi, yana bayar da kyauta da sakamako akan sauƙin hali, ma la yu'ti ala al'unf, wanda wato kaushin hali ba zai sa mutum ya samu wannan ba, wa ma la yu'ti ala ma siwahu, kuma babu wani halin da mutum zai yi ya sami irin wannan falar da ya samu akan sauƙin hali. Arifqu kulluhu khair, dukkan wato sassauci da sauƙin hali dukkaninsa alkhairi ne, babu wanda yake ba alkhairi ba. روى مسلم عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. إمام مسلم يا رواية daga cikin hadisan Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallama tace lalle Annabi tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, innar rifqa, lalle sauƙin hali, kyakkyawan hali, kyawawan ɗabi'u, la yakunu fi shay'in, baya kasantuwa ga wani abu, ko ma wanne irin abu ne, ko wanne irin mutum ne, illa zanahu, face ya ƙara masa kwalliya. Kyawawan hali sai ya sa mutum ya zama kyakkyawa a cikin mutane, ko da ko yana da ƙarancin kyau ɗin. Wala yunza'u min shay'in, ba a zara kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'u da kyakkyawan wato yanayi na siffa na mu'amala daga wani, illa shanahu, face rashin kyakkyawan hali ya sa wannan mutumin yayi muni, ko mai kyansa kuwa. Ina ganin lokaci yayi ko za mu wannan babin na gaba yana da tsawo. Akwai sauran lokaci? Allahu yuhibbu rifqa, lalle Allah madauki yana son wato masu sauƙin hali. Allah yana son sauƙin hali, yana son siffofi nagartattu. Rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Darda'i anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala man u'tiya hazzahu min ar-rifqi faqad u'tiya hazzahu min al-khairi wa man hurima hazzahu min ar-rifqi faqad hurima hazzahu min al-khair. Imam Tirmidhi ya yi riwayar hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Abi Darda. Abu Darda ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man u'tiya hazzahu min ar-rifqi, duk wanda Allah ya masa kyauta ya samu kaso daga cikin kyawawan halaye na sassauci da sauƙin hali, faqad utiya hazzahu, hakika an bashi rabansa min alkhairi, daga cikin dukkan alkhairi. Wa man hurima hazzahu min ar-rifqi, duk wanda Allah ya haramta masa samun kaso daga cikin kyawawan halaye da sauƙin hali, Faqad hurima hazzahu min alkhair, haqiqa an haramta masa samun kasansa na alkhairi gaba ɗaya. Kamar ka ce duk wanda ya sami siffofi da yanayi masu kyau da sauƙin hali, to ya samu dukkan alkhairi. Duk wanda ya rasa wato sauƙin hali da nagartattun siffofi tare da shi, to ya rasa dukkan alkhairi. Rawa Ahmad wa Sahul Albani ana Aisha ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala laha ya Aisha irfuqi fa inna Allah idha arada bi ahli baitin khairan dallahum ala babir rifqi. Imam Ahmad ya yi riwaya wanda Imam Albani ya inganta riwayar a cikin At-Targhib wa Tarhib, hadisi na 2669, daga Aisha, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, qala laha, ya ce mata, ya Aisha, ya ke Aisha, irfuqi, ki zama mai sassaucin hali, mai saukin hali. Fa inna Allah idza arada bi ahli baitin khairan, domin idan Allah yana nufin ma'abota wani gida da alkhairi, dallahum ala babil rifqi, sai ya musu nuni ga ƙofar sauƙin hali da juriya da haƙuri. Wato duk gidan da suka sami irin wannan siffar, to alkhairi babba ya sauka a cikin wannan gida. روى الترمذي وقال حسن غريب عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بمن يحرم على النار أو بمن تحرم عليه النار؟ على كل قريب هين سهل. إمام الترمذي يا ساكي وترواية daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah sun tabbata a gare shi ya ce, ala ukhbirukum, ba kwaso in ba ku labari ba, biman yahrumu ala nar, ga wanda Allah ya haramta shi ga wuta, aw biman tahrumu alaihi nar, ko ga wanda Allah ya haramta wuta a kansa. Kaman sun ce, eh ya manzon Allah, muna so mu je, waye ya haramta ga wuta, waye aka haramta ma wuta kona naman sa? Sai manzon Allah ya ce, ala kulli qaribin, ga dukkan mai kusantar mutane, matsayinsa bai sa ya wulaƙanta mutane ba, zai kusanci mutane, ya zo cikin masallaci a daidaita sahu da shi, a yi sallah da shi, ya shiga cikin mutane ya mu'amala, ya je ya sadar da zumunci ga waɗanda yake da haƙƙin zumunta a kansu. Girmansa, matsayinsa, ɗaukakarsa, ƙimarsa duk bata hana shi saukowa ƙasa ga waɗanda ya kamata ya mu'amala da su ba. Hayyinin, ya zama yana da siffa ta natsuwa, ya zama Allah ya ba shi ga ɗaukaka ga matsayi ga kuma ya zama yana da siffa ta natsuwa, ba girman kai, ga sauƙin hali, sahalin, wato mai sauƙi a wajen mu'amala da mutane. To duk wanda Allah maɗauki ya bashi waɗannan siffofin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan yana musulmi mai imani, Allah kuma ya azurta shi da waɗannan siffofin guda uku, to ya haramta ga wuta. Wuta ta yi kaɗan ta ƙona namansa a ranar tashin alkiyama, saboda ya haɗa kyawawan halayen da suke cetar mai su daga wuta. Ga imani, ga ayyuka na ƙwarai, ga kyawun hali. Manzo Allah ya ce wanda ya haɗa waɗannan, to wuta ba za ta ƙona shi ba a ranar tashin alkiyama. Rawa Muslim an Jarir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man yuhramu ar-rifqa, duk wanda aka haramta ma samun sauƙin hali da kyawun ɗabi'u, yuhramu alkhair, an haramta masa samun alkhairi. Wato duk wanda ya rasa sauƙin hali, to ya rasa dukkan alkhairi. روى البخاري وعن أبي هريرة قال قام أعرابي فبال في المسجد فتناوله الناس، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم دعوه وحريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء، فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga cikin hadisan Abu Huraira, ya ce qama arabiyyun, wani ba ƙauyen Balarabe ya miƙe, ana zazzaune da shi a cikin masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗakarwa, yana karantarwa. Kawai ya je yana jin fitsari, sai ya miƙe tsaye, sai ya samu wata kusurwa ta masallacin kawai, fabala fil masjid, ya tsula fitsarinsa a cikin masallaci. Fatanawalahu nas, sai mutane suka hare shi, suka hare shi. Wannan yana ƙoƙarin masa tsawa, wannan na gaya masa magana, wannan na ƙoƙarin fusgo shi, wannan na ƙoƙarin tunkuɗe shi, kowa ya hare shi. Kamar yadda ya zo a wata riwaya, fazajarahu nas, sai mutane suka yi masa tsawa ca, ya rasa magana wa zai saurara. Fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: da'uhu, ku ƙyale shi. A wata riwaya ce: la tazrimuhu, kada ku cutar da shi, kada ku kuntata masa ya matsa fitsarin ya cutu, wato ku bar shi ya gama, domin tsawar da kuka yi masa yanzu za ku rikita shi. Inda ya san hakan laifi ne da bai yi ba, bai san laifi ba ne, bai samu wannan ilimin ba, domin a lokacin masallacin Annabi yadda waje yake ƙasa haka cikin masallacin yake ƙasa, kuma ba ƙauye ne, bai waye ba, ya saba duk inda ya samu wani ɗan kusurwa ya karkace ya fitsarinsa. Yana da uzuri akan haka, uzurinsa na jahilci, bai sani ba. Don haka yanzu yana buƙatar a sanar da shi kenan. Tun da ya fito ya baro ƙauye, ya shigo binni, ya zo Madina, ya zo gaban manzan Allah ya zauna don ya karatu, to so yake ya gyara. To yanzu a nuna masa abin da zai gyara. Ya yi kuskure ko sai a gyara masa. A wata riwaya ce: la tazrimuhu, kada ku cutar da shi, cutarwa irin ta takurawa, domin in kuka tsawar da kuka yi masa, maimakon ya yi fitsari a waje ɗaya sai ya juya na a ce ba nan ba, sai ya juya ta a ce ba nan ba, sai ya fitsara wurare da yawa, sannan kuma sai ya ɓata jikinsa, sannan kuma ya matsa fitsarin ya cutar da shi a cikin jikinsa. To sai manzo Allah ya ce ko bar shi ya gama, ƙarasa fitsarinka gama. Da manzo Allah ya ga abin da sai ya ce: da'uhu, ku ƙyale shi, in ya gama, wa hariqu ala bawlihi sajlan min ma'in, ku ɗebo ruwa, ku ci ko guga, au zanuban, ko guga, min ma'in, da ruwa, ku zuba akan fitsarin. A wata riwaya ce fa uhriqa alaihi, sai manzon Allah ya umarni aka ɗebo ruwa a guga sai aka zuba akan fitsarin. Shikenan an gama da gubar fitsarin, an gama da wannan illa ta najasar fitsarin. Sai manzo Allah ya ce: fa innama bu'istum muyassirin, ku sani an aiko ku ne ku zama masu sauƙaƙawa, walam tub'athu mu'assirin, ba a aiko ku dan ku zama masu tsanantawa ba. Wato al'amura ku zama masu sauƙaƙawa, kar ku zama masu tsanantawa. To insha Allah za mu tsaya a nan. To wannan hadisin me yake nuna mana? Sauƙaƙawa a cikin al'amura yana da falala ta musamman. Inda za mu gane haka, ba ƙauye yana jin inda ya zaton cewa in zafin ne zai fito ta wajen, bai fito ta wajen ba, sai sauƙi ya fito ta wajen. Ya yi tunanin wannan tsawar da sahabbai suka yi mai, to ai ga manzan Allah kuma sai hukunci kenan. Sai ya ji cewa a'a, maganar manzan Allah ta zo da sauƙi, ta zo da sassauci. Sai ya ce: Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya Allah, in ka tashi raba rahamarka, ni da Muhammadu kaɗai nake roƙonka ka bawa, wala tarham ma'ana ahad, duk waɗannan da suka yi min tsawa, ya Allah, kakkasa su a cikin rahamarka. Shi ma ya rama ko. Sai manzo Allah ya ce: a yi haƙuri, ai rahamar Allah ta yi ni da kai ta mana yawa, rahamar Allah yawa gare ta, bari su ma su shigo ciki, ai sun mun tsawa ne, sun mun hayaniya ne. An fahimta? To ashe sauƙaƙawa yana jawo wanda bai fahimce ka bai fahimce ka. Insha Allah nan za mu tsaya, sai a darasi na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya, duk da ba mu kai ƙarshen babin ba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.